Kafirci a shari'a ku a wajen ku ba matsala ba ne.
A shari'ar musulunci yake matsala.
Okay.
Amma a shari'ar ilimin sufaye na baɗini ba matsala ba ne.
Idan an ce in an ga dabba an ga annabi, a ilimin sufaye ku ba matsala ba ne.
A ilimin duk sufin duniya ya san wannan magana ba matsala ba ce.
Amma kuma a shari'ar musulunci.
Shari'ar musulunci ta gama gari. Shari'ar musulunci, addinin musulunci na gama gari, na bayyanannen ilimi wanda kowa ya sani na gama gari. Wannan magana haramun ce, tana iya sa a kashe shi ma, tana kuma iya yi mai linzami zuwa gidan wuta. Wannan na gaya maka tuntuna. Amma a ilimin sufanci, sufaye sun sani wannan kalmai ba wani abu ba ne.
To amma da Allah kana ji?
Su eh.
Na gidan shehu.
Eh.
Yanzu da Allah mu yayi mana adalci shi Alkarmawin da beje ya tara ku a zawiya ya ce in an ga dabba annabi aka gani ba, mu yayi mana adalci da ya san mu ba mu da wannan ilimin ya fito mu ya gaya mana. Yanzu yayi mana adalci.
Wannan sharri ne na social media, haka da sharri ne na social media da kuma kuskure da ake yi yanzu. Malamanmu suna fitowa suna yin karatu wanda za a ji ko ina, amma a normal yadda sufayenmu na da suke, wannan irin wannan maganganun tsakani ga Allah ba abun ba ne na yaɗawa, wani abu ne na yasu yasu. Saboda wanda duk ilimin shi bai kai nan ba zai ɗauka an yi abin da a gama gari, a ilimin addinin musulunci na gama gari, zai ɗauka cewa an yi abu na saba ma.
Wato idan na fahimta na gidan shehu, wato ku sufaye ire-iren wannan magana kukan
ba ne ba, ni ba sufi ba ne, almajiri ne ni.
A daman mana ai tawazu'u kake, ai tawazu'u kake, ni ma na gane, amma ka yi haƙuri. Wato irin waɗannan zantukan kun saba yi a tsakaninku ku kenan dama ko?
Eh, abu ne ai na sirrantawa, abu ne na sirrantawa. In ba wanda ya kai wannan ilimin ba, mu gama gari bai kamata ana fito da abin ana faɗa ba, saboda irin ko anda in suka ji abin za su mai mummuna fahimta.
Na gane. Wato daman a junanku kukan yi irin wannan abin da ku da shehunanku. Amma kana ji?
Sufaye idan suka
Na gidan shehu akwai Dr. Ahmad Al-Azhari ya taɓa faɗi ya ce da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa kuna da aƙida komai Allah ne, amma kuna cewa sirri ne ba a faɗi. Ashe abin da shi wannan Al'azhari ya faɗi haka yake ashe ko?
Eh to, wannan ka san abu ne wanda idan ka zo kai idan ka je kai ma Allah salati, kai ma Allah salati, kai ma Allah salati, ka kiyaye dokokin shi, ka kiyaye dokokin shi, ka kiyaye dokokin shi, wanda mu yanzu in zamani ba mu cika yin wannan ba, sai manya-manyan shehunai za ka gano ilimin cewa kowa Allah ne a sufanci.
Wato
amma sai manyan sufai.
Wato in kai wa Allah salati, kai wa Allah salati, shine kake ganowa komai Allah ne.
Ka kiyaye dokokin shi, ka kiyaye dokokin shi, ka kiyaye dokokin shi. Duk wani sufin da yake iya faɗin furta cewa komai Allah ne, ya kiyaye dokokin Allah ne, ya shiga ya zama Allah, ya zama Allah, ya zama Allah, jikin shi komai Allah ne. Hannun shi ma ya dai lahi, hannun shi ma yana iya zama Allah.
A cikin sufanci. A yanzu kenan idan mutum ya wannan ilimin na
gidan ya zama Allah.
Wato a sufanci idan mutum yayi salati, yayi salati, zai iya cewa kai na gidan shehu kai ma Allah ne ko?
A ni ba Allah ba ne.
A'a, wai zai iya faɗi.
Allah ɗaya ne.
Ai ina faɗi cewa zai iya faɗi in yayi salati, yayi salatin da kake faɗi, zai iya cewa kai ma Allah ne kenan ko?
Ai a sufanci duk wanda ya talbiyatul askar, wannan askar din in dai yayi su, to zai zama Allah. To zai zama Allah sosai.
Wato in dai mutum yayi wannan azkar din, amma da Allah kana ji? Na gidan shehu.
Ina jin ka.
Duk wanda yayi azkar ɗin nan zai zama Allah, haka kace a ɗariƙa.
Talbiyatul azkar ba.
Okay, tarbiyatul azkar.
A ɗariƙa duk wanda a ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya talbiyatul azkar zai zama Allah.
Amma da Allah kana ji?
Eh.
Su waye suke ba da wannan tarbiyatul azkar din?
Shehunan mu ne.
Kamar wani shehu?
Manyan shehunan, manyan shehunan ba ni ina iya gaya maka wa'anda suka yi talbiya.
Kamar wani irin manya-manyan shehunanku?
A kanan ma ana samu.
Kamar ɗan bamu na Kano, kamar da wanne da wanne a Kano?
Wannan ba a ba mu damar gaskiya mu bayyana ba. Ana gaya maka akwai sirrika a cikin ɗariƙa wa'anda ku wahabiyawa ba za ku gane ba. Ba za ku gane ba.
A yanzu ba za ka ɗan ba mu misali kamar wani shehunai ne a Kano suke ba da wannan tarbiyyar ake zama Allah ba?
Ai da zan iya samun, za a ce kusa da kusa nake da kai, ba a social media ba ne. Zan iya gaya maka wasu sirrukan da kai baka, na yi imani baka taɓa jin su a social media ba. Saboda akwai wonin na ƙarshe wanda manyan shehunan suke gaya mana. Idan kuma kai ka saba ma shehu, ka san mu kuma tarbiyya da tsoron shehinka tana sanyawa in ya kafe ka nan ya ce maka ka tsaya nan, rana da ruwa su bige ka, ka san bin na gaba bin Allah ne, za ka tsaya. Saboda haka ko bayan idan su ba ma iya faɗin wani abu wanda za a iya koma masu. Saboda haka inda daga ni sai kai ne, akwai sirrika wanda in na gaya ma sai ka aza hannu bisa kai ka ce wayyo Allah.
Ni in ka gaya min zan aza kai in ce wayyo Allah.
Ai wallahi sai ka ce wayyo Allah. To ai ilimin ka bai kai wurin ba.
Kuma sirrikan a cikin ɗariƙa suke.
Ilimi ne wanda sirri ne, duk wanda aka ba ɗariƙa, in dai don Allah zai yi ta, to insha Allah zai iya riƙe wannan sirrikan. In ma baccin shirri na social media yanzu da take hitowa tana faɗa, mutane suna kauce ma shehunan su da umarnin suna faɗin abubuwa wa'anda irin kuke zurma mutane, suna faɗin abubuwa wanda sirrika ne wanda ba inda aka ce a faɗe su sai tsakaninka da shehunka.
Kenan yanzu ni ɗin nan akwai ilimin da yake naku ku sufaye 'yan Tijaniya wanda shehu, amma tsaya da Allah, kana ji?
Ina jin ka.
Dukkanin shehu da yake ba da tarbiyatul azkar shine irin shehun da yake ba da ɗariƙa?
Wannan daban, talbiya daban. Ɗariƙa gama garin mutane ma ana ba su, amma talbiya ba kowa ba ne ke iya yin ta. Mu dai da shehunan mu sai kusa karantar da mu.
To amma da Allah kana ji?
Gani kamar ni yanzu ƙaramin almajiri, ya za in ce zan yi talbiya? Ai kaga ban iya. Wani abun ma in na fara ma, wani abun da zan gani in aka fara buɗe man hijaban, wani abun da zan gani ina iya mutuwa.
Idan aka fara
Saboda karatu na bai kai ba.
To amma tsaya.
Sai dai manyan shehunan mu.
Amma ta yaya aka kai ka san da wannan kuma cewa ai in aka buɗe ma wani ai hijabin?
Abu ne wanda ake ba mu labari a cikin sirri. Sirrin nan ba kowa ake iya hitowa a bayyana mawa ba, sai wanda ya anshi dariƙa da hannun dama.
Amma da Allah wannan magana kai dan girman Allah a wajen shehunan ku ai ka ji ta, wannan da kake ba mu labari?
Kana bani mamaki idan kai min wasu tambayoyin da kai so na lura kai so kake yi abubuwan da ke akwai na sirrin a kai matakin da zan riga bayyana maka su. Saboda haka assalamu alaikum.
Na gidan shehu kaka sauka da Allah, ni na san ɓoyewa kai kayi tarbiyatul azkar ɗin nan, kayi ɓoyewa kai, ɓoyewa shi, ɓoyewa kai na gidan shehu. To kun ji jama'a, ga wannan yana ta kira da ya tsaya mu ɗauke shi.